Kamar yadda kuke gani, amfanin waɗannan turaruka, amfaninsu guda ɗaya ne. Kamar yadda shi mukan fitar da shi ne, mukan yi masa ‘'yan ƙananun kwalabe kamar haka. Dalili kuwa a nan shi ne akwai mutane waɗanda suna buƙatar tasarifin, amma Allah bai hore musu damar siyan manyan turaruka ba. Eh, akwai wanda Allah suna buƙatar tasarifin, tsakani ga Allah suna buƙatar tasarifin, amma ba su da isasshen kuɗin turare. Amfanin shi wannan turaren duk guda ɗaya ne muke fansar da shi akan ₦50,000, duk guda ɗaya akan ₦50,000, wanda zai iya fitar maka da kimanin 300,000, 400,000. Zai fitar maka da 300,000 zuwa 400,000. Ya danganta kuma kowane irin kuɗi ake buƙata. Idan dala ne zai iya fitar maka da dala 100, $200, $250 haka, ya danganta ma da yanayin tauraron ka yadda suka yi kyau kuma yadda aikin zai fita. Har 500 ma yana fitarwa. To akwai kuma wanda suna da ƙananun buƙatu kuma ba su da turare, ba su da abin siyan turare mai tsada. To shine muka ce ba za mu ci gaba da ƙoƙari akan manya-manya ba. Akwai wayanda su suna ƙananu ne wanda suke da ƙananan ƙarfi suna kuma buƙatar tasarifin, amma ba yadda za su yi. Abin turaren su ba shi da yawa. To shine alfarmar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da taimakon da muke muka ce to za mu yi irin wannan turaruka domin 'yan uwa na faɗin duniya da suke buƙata su amfana. Amma idan kana da arzikin siyan babban turare sai a sai babban a gabatar maka da babban aiki. Idan ƙaramin ne kake da buƙata shine dai. To masha Allah, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, alhamdulillah.